Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da safiya, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku a rukunin tsare-tsare na karin kumallo a gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Sunana Umar Faruk Musa. Kamar da kuka sani, shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokace domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauran mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin kuma suke karantawa a jaridu. Tare da ni a wannan safiyar Malam Nasiru Zaharuddin ne, tsohon ma'aikacin gidan rediyon BBC, da kuma Dasuki Ibrahim Nakande, tsohon minista kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos, da kuma Shu'aibu Mungadi, ma'aikaci a nan gidan talabijin da Farin Wata. A taskata mu a wannan safiyar za mu yi nazari ne da tsokaci akan jawabin da tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar ya yi na kalubalantar gwamnonin Najeriya su tabbatar da sun ɗauki matakan kawo zaman lafiya ga al'umma, ganin fargaba da tsoron da al'ummar Najeriya baki ɗaya suke ciki dangane da matsalolin tsaro da ke ci gaba da ta'azzara a cikin ƙasar. Majalisar Wakilan Najeriya da Ƙungiyar Gwamnoni ta Najeriya ta ce za su yi wani sulhu ko tattaunawa ko zama wanda zai kai ga ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka domin a kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ke ɗaukar launuka na bambancin ƙabila ko addini a cikin Najeriya. Su kuma gwamnonin jihohin Arewa kira suka yi ga al'ummar arewacin Najeriya cewa kada a yi ɗaukar fansa, saboda ba zai haifar wa Najeriya da mai ido ba. To kowane matakai gwamnonin su za su ɗauka domin tabbatar da an yi adalcin da zai kawar da tunanin da mutane suke yi cewa su ɗauki fansa dangane da kisan da aka yi wa waɗansu al'umma arewacin Najeriya a kudu maso yammacinta? Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan safiyar. Malam Nasiru, na ga tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar, wanda shina cikin kwamitin samar da zaman lafiya a Najeriya, ya yi bayani cewar akwai muhimmanci da nauyi da ya rataya akan gwamnoni cewa su tabbatar da baki ɗaya sun ɗauki mataki iri ɗaya domin kawo ƙarshen fitintunin da ke bazuwa a cikin Najeriya na tashe-tashen hankula, musamman fitintunun da aka gani babanan suna da nau'i na ƙabilanci ko bambancin addini. Anya waɗannan gwamnonin za su iya wani kataɓus ganin cewa waɗansu ne daga cikinsu ake zargin ma sun haddasa ko sun hura wuta waɗannan fitintunu na baya da aka gani?
Wato su gwamnonin Najeriya kusan ina jin babu wasu 'yan gatan siyasa kamar gwamnonin Najeriya, saboda komai suna samun su a bagas, sai abin da suke so, sai wanda suke so zai zama abin da zai zama. Wannan shine ya sa dukkaninsu suke wa mutane wani irin kallo kamar ba su ba 'yan adam ba ne. Ya kamata gwamnonin Najeriya, ganin yadda wannan abubuwan suka taso, ba ma sai an gaya musu ba, su da kansu su fara tuntuɓar juna, su riƙa maganganu da juna. To a cewar yau yanzu ga irin abubuwan da suke faruwa musamman a jihohin Arewa, kowa sai ya ce a'a, shi jihar sa ya sani. Kuma kai ka san idan ka ce ka riƙe jiharka, waɗancan na jihar da kuka yi makwabtaka da su za su iya faɗowa jihar kaɗin su ta'annati. Don me ba za a haɗu a samu hanya da za a tinkari wannan abun ba? Kai akwai lokacin da ake zargin ma akwai wasu gwamnoni da ba sa magana da junansu. To ya za a ce an ci gaba? Saboda kawai suna samun kuɗi na iska ko da yaushe, ba kuma wanda ya isa ya musu wani abu. To ya kamata su san cewa ƙasan nan akwai muhimmanci ta tsaya a dunkule yadda take. Idan ba su yi wani abu ba na ƙoƙarin haɗa kan mutanen ƙasan nan, sai kuma an ga sun haɗa kansu tukunna, saboda sallah daga liman take ɓaci. Idan har aka ce su da kansu ba sa jituwa, to ya za a yi har su iya haɗa kan mutanensu?
A zo a ce an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a tsakanin jama'a.
Bayan da su, wani babban matsala da ake gani shine kamar gwamnonin nan suna da iko mai tsanani, kamar da Malam Nasiru yake faɗa. In ba haka ba, kamata ya yi duk wani gwamna ya yi wata magana wadda bata dace ba ko ya ɗauki wani mataki da yake ƙara wato haɓaka rigingimun nan, su yi ma junansu wannan taron dangi, ko wa'annan tsirarun gwamnoni a musu taron dangi, su musu tir da Allah da rai a ƙungiyance, domin su nuna cewar ba su fi ƙarfin hukuma ta Najeriya ba, domin su suna gwamnoni. Kuma ko da suna da abu na kariya da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su, sauka fa za a yi mulkin nan, kuma bincike ba za a daina shi ba. Idan kai wani abu da ba daidai ba, bincike zai iya bin ka ko da ka gama mukamin gwamna. To amma a zahiri rashin ɗaukar mataki wa junansu su yaƙi cikinsu waɗanda ke yin abubuwa da ba daidai ba, ana ganin shi ke ƙara ba wa waɗansu su damar yin katobara, domin suna ganin za su yi abu su sha, ba wani mataki da za a ɗauka a kansu.
Eh to, ba su da wayannan a tsarin na inda za su tsawatar ko su ja kunnen 'yan uwansu, inda suna ganin kansu kamar dukkansu ɗaya ne, amin, duk girmansu ɗaya, gwamna gwamna ne, da cewa a wasu jihohin sun fi wasu jihohin a girma. Saboda haka ƙoƙarin da abin nan maganganun ga misali da Abdulsalami Abubakar ya faɗa na cewa dole sai sun sasanta juna, kamar yanzu halin da ake ciki akan kace na ce, kaga shi gwamna Akeredolu shine Ummul aba'isin wayannan fitinin da ake da su a can a gaba abin kudu maso yamma.
Amma dai ya samu goyon bayan 'yan ƙungiya fere da waɗansu nau'in nan ɓangaren cewa suna tare da suna goya masa baya akan matakan da yake ɗauka, ko?
Eh, amma muna maganan ai tsakanin su su kuma ma ƙungiyar su ta gwamnoni ta Najeriya baki ɗaya. Duk da ya samu goyon bayan wayancan ƙungiyoyi na kudu maso yamma, ya kamata su ƙungiya ta gwamnoni baki ɗaya kasance akwai wasu abubuwan da za su iya tayarwa.
Kai kana ganin mun gaji cewar jawabin Abdulsalami zai wani tasiri, gwamnonin za su yi biyayya, domin ya yi musu karatun ta nutsu, ya nuna musu kusan kowane ɗan Najeriya bai zaune lafiya, cikin tashin hankali yake a sanadiyar fitintununan da su gwamnonin ke da rawa da za su iya takawa domin a kawo ƙarshen ta?
Babban matsalar da muke samu a Najeriya shine mafi yawan shugabanninmu, musamman waɗanda azaɓaɓɓi ɗin, ba wai al'umma ce ke gabansu ba. Abin da ke gabansu shine mulki da abin da mulki zai haifar. Amma shi da talaka ko kuma mabiyansu, wato al'ummarsu, ba mutane ne waɗanda wato walwalarsu ko lafiyarsu ko wani abu ya dame su ba. Wannan yana faruwa ganin masalan mulkin mafi yawan gononin. Sa'an nan tun da dai ƙabilanci ya ratsa wato al'ummar Najeriya yanzu kuma ya yi gidan dance, abu ne mawuyaci yanzu a kawar da ƙabilanci a ƙasar nan. Tun da kake ganin nan cikin arewa ne fa aka ce a tallafa ma Fulani a yi musu matsuguni, gwamna cikin arewa ya tashi ya ce bai yarda da wannan ba, saboda ba shi ra'ayin shi ba ne shi gwamna, a'a, al'ummar da suka hirin jaye a jiharsa suke nuna tsangwama tsakanin su wasu al'ummomi. Mun ga abin da ya faru a Plateau, mun ga abin da ya faru a Benue, mun ga abin da ke faruwa yanzu a Taraba. A Taraba aka kashe Fulani fiye da 800, amma har yau baka ji wanda aka hukunta ba. Kuma gwamnatin ta yi tsaye, binciken da ma gwamnatin tarayya ta tura a yi, gwamnatin Taraba ta yi tsaye cewa ta hana bincike, a bari ta yi binciken da kanta. Mutanen da aka kashe a Plateau baka ji abin da aka yi ma kowa ba, waɗanda ma aka kamo har da waɗanda suka kashe wani soja saboda kasancewar ƙabilar wannan sojan, yau baka je wani abin da aka yi musu ba. Abin da ya faru a Benue, mutanen da aka karkashe su ma baka ji abin da aka yi ba. A 2017 a Ile Ife aka yi kashin gilla ga ƙabilun Hausawa, har Kwankwaso ya je da waɗansu gononi, aka kama mutum 27 waɗanda ke da hannu cikin wannan lalurar, aka kai su kotu. Yau baka jin wannan maganar, ita ma ta mutu, ba a hukunta kowa ba. Yanzu shi ne ya ba su waɗannan sauran gononin ƙarfin gwiwa na ƙara tsangwama saboda su burge al'ummominsu masu rinjaye, neman ƙuri'a, neman goyon bayan al'ummominsu. To idan ana samun irin wannan, yaushe ne magana Abdulsalam Abubakar za ta yi tasiri a gononi? Amma kowa ya sani, idan Najeriya ta kama da wuta fa, Kowa ba zai samu kusuwar da zai bulla ya tsere ba, domin ko ka gudu za ka bar baya da ƙura, don za ka bar danginka da 'yan uwanka da dukiyoyinka da ka bari a baya.
Malam Nasiru, matsala ta ƙabilanci ya aka bari ne ta himmatu ta yi ƙarfi a kwanan nan ko 'yan shekarun nan na kusa, ganin cewa a baya ana ta ɗaukan matakai na zuba mata ruwa kada ta fito fili har ta yi tasiri? Shin maganar siyasa ce kamar da Mungadi ke hasashe, ko kuwa talauci ne, ko a'a akwai waɗansu abubuwa ne da shugabannin suke yi ne da ba su jawo kan al'ummar su tare, abubuwa suka zo su ta ta'azzara, ana cin mutuncin juna kuma har a kai ga kashe-kashe na ƙabilanci ko bambancin addini?
Wato duka abubuwan ne suka haɗu gaba ɗaya. Akwai siyasar, kaga dai shekarar 2023 ta kunno kai, kuma da yawa mutane suna nan suna duba me yake faruwa, wa yake me a ina. Sannan akwai wato mugun matsala ta tattalin arziki da ta shafi mutane wanda ba su da abin da za su yi. To kuwa su gwamnonin nan su kansu yadda suke tafiyar da rayuwarsu, mutane na ganin yadda suke tafiyar da rayuwarsu. Mutum ne zai tashi bai san yadda zai ci abincin gobe ba ko abincin yamma ma, amma ya ga yadda ake wadaƙa a gidan gwamnati, yadda gwamna zai je ba ma wai jirgin fasinja yake hawa na haya ba, a'a, duk inda zai tafi zai cata jirgi ne a kai shi, ko da gurin bai da nisa. To kaga ko irin waɗannan abubuwan mutane na gani ana yi, zai tura su ga bango. Wasu daga cikin mutanen nan fa kakkamance su ma sun yi ilimi, wasu ma sun fi gwamnonin yin ilimi a makarantu da sauransu, amma sai kaga gwamnonin nan sun zo su suna ta bula mutane kura. So wannan haushin yana cikin abubuwan da yake haɗuwa da kuncin tattalin arziki da kuma siyasar da take tahowa, wanda shine yake jawo waɗannan abubuwan na faruwa.
Amma da suke nakan dai duk shekarun nan da ake ta magana samar da zaman lafiya, haɗin kan ƙasa, ƙaunar juna, a jawo juna a jika, a zauna uwa ɗaya uba ɗaya a Najeriya, ba a ga abun yana ci gaba ba na ɗinkewar, kamar ɓarakar ce yake ta ƙara kunno kai. Kuma wasu ma suna son su nemi ɓallewa daga Najeriya. Ga 'yan majalisa da ake cewa hakkin su ne su wakilci kowa. Shin wannan wakilci na 'yan Najeriya bai da majalisu wannan guda biyu suke yi bai gamsar da rukunin mutanen da ke neman wani abu a cikin ƙasar ne da har ake tunanin ɓallewa?
To akwai dalilai guda biyu da zan fara da su. Ɗaya daga ciki shine su kansu gwamnonin a wanda suke shugabancin mu baki ɗaya, da gwamnoni da 'yan majalisan da sauransu, ba su da kishin ƙasar ko jiharsu. Idan wasu daga cikinsu ba su da kishin Najeriya, ba su kuma da kishi na jihohinsu wasu a cikinsu. Abin da ya sa yanda suke tafiyar da aikin gwamnati, idan gwamna yanzu ya hau sai ka ga cewa kawai ya ɗibo 'yan ƙabilar shi, don ba jihar da za a ce dukkansu ƙabila ɗaya ne, sai ɗibo 'yan ƙabilar su ko 'yan garinsu ko 'yan anguwarsu, su ne za su zo su mamaye shi, suna ba shi shawara sai abin da ya gani. Sannan kuma waɗanda aka turo ɗin suke mamaye shi, za ka gan su su kuma ɗin su ma suna ta wadaƙala da kuɗaɗe na gwamnati, wanda kuma an bayar da shi wannan gwamnan ya kasance haƙƙi ne na al'umma baki ɗaya kan shi. So muddin aka samu gwamnati da za ta yi adalci, to shi duk waɗannan abubuwan da sun tafi da kansu. To amma na biyun shine dama ba su da kuma adalci wajen tafiyar da ayyukan da ya kamata su.
Mungadi, na ga gwamnan Simon Bako Lalong na jihar Plateau, da shine shugaban ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya, yana ba da bayani akan sakamakon taruka da suka yi na haɗin kai na ɗaukar matakan kada a yi ramuwar gayya akan ɓarnar da 'yan arewa suka ga an yi masu a yankin Yarbawa, inda yake nuna cewar da gwamnonin arewa da ƙungiya ta dattawan arewa duk an yi zauna, an yi sulhu, an tattauna a baiwa 'yan arewacin Najeriya haƙuri da tausar zuciyarsu cewa kada a yi ramuwar gayya ga 'yan kudu domin ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Amma na duba sanarwar, kai ma ka karanta, ba mu ga takamaimai matakin da ya ce za a ɗauka ba na kwantar al'umma hankali da tabbatar musu cewar haƙurin da ake ba su ba na banza ba ne, domin za a tabbatar da an yi adalci ga waɗanda suka yi wannan barna a kan wasu al'umma da ke yankunansu.
Faruku, maganar da gwamnan Plateau Simon Bako Lalong ya faɗa mai kyau ce, shawarar shi mai kyau ce. Tattaunawa da suka yi da dattijan arewa na zauna lafiya, kada a ɗauki fansa, wannan shawarar ba wanda zai iya ba da wata shawarar da tafi wannan kyawu. Amma matakan da za su hana a ɗauki fansar ne su ne ya kamata a fitar da su filla-filla, shi wanda aka zalunta ya gani, domin in ya gani ba zai ɗauki fansa ba. Idan ka ba shi haƙuri zai ji haƙuri. Duk inda aka yi faɗa da mutum biyu ko kuma wani ya zalunci wani, wanda aka zalunta yana kallo ya ga an rama masa, an ɗaukan masa fansa, to ba sai ya ɗauki fansa ba. To tun da an samu irin wannan a jihar Filato, mun yi ta ba da misali, an yi kashe-kashe na ƙabilanci da na bambancin addini, ba an ba mutane haƙuri cewa ku yi haƙuri ku waɗannan mabiya wannan addini. An yi na ƙabilanci, an ce wannan ƙabilar da aka kashe ku yi haƙuri, amma waɗanda suka yi kisan, waɗanda suka yi zaluncin, ba a ga abin da aka yi musu ba. Wannan zai sa ko shekara nawa ta kai, waɗanda aka zalunta yana da wahala su manta da abin nan a zuciyarsu. To irin waɗannan abubuwan da ke faruwa a kudancin ƙasar nan, shi ɗan arewa kullum ana ce masa ya haƙuri, ya haƙuri, yana haƙuri. Saboda tarbiyya irin ta mutumin arewa, yana kallo al'ada da addinin ɗan arewa ta ba shi barma Allah. Shi yasa komai ya faru ake cewa akwai Allah, a barma Allah. To wannan al'ada ta a barma Allah ita ce ake ɗaukar dama da ita ana zaluntar mutane, kuma a to a lallashe su su bar magana. To abin da ya zama wajibi ga gwamnati shine waɗanda suka aikata wannan zalunci yanzu a zaƙulo su, a hukunta su, su kuma waɗanda aka zalunta a ba su diyya da sauran gudunmuwa don su gani, to zai sa zukatan mutane su yi sanyi, amma ba fatan baki ba.
Malam Nasiru, ana ta ƙoƙarin haɗa kan gwamnoni, gwamnoni a kowane lokaci magana gwamna ake, gwamna ake yi. Kamar a gwamnonin suna da wata muhimmiyar rawa saboda kusancinsu da al'umma da kuma yawansu da kuma ƙarfin da suke da na faɗa a ji a jihohinsu. Ya kama a ce in suna magana suna ɗaukar mataki bai da na samar da zaman lafiya, za a ga al'amuran nan suna tasiri. To amma me yasa ake ganin akasin hakan, har abu yana barin ɓangare-ɓangare da ɓangaren al'ummar Ibo ne aka ga wannan fitintunu, ta dawo ɓangaren al'ummar Yarbawa, ta zo ma har tsakiyar Najeriya? Duk dai ana ganin irin wannan artabun da ake ta tafkawa, amma ba a ga wani yunkuri da su gwamnonin suke yi a zahiri na ɗaukar matakin hana matsalar nan ba zuwa ba.
Yanzu Umaru, tun da abin nan ya fara, ka ji shugaban gwamnonin Najeriya Kayode Fayemi, gwamnan jihar Ekiti, wanda shine jihar da take kusa da jihar Ondo inda aka fara wannan rikicin, ya buɗe baki ya ce uffan? To kaga babu shugabanci. Ya kamata a ce shine ya wuce gaba yanzu a matsayinsa na shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, shi gwamnan Ekiti Kayode Fayemi, a ji shi yana maganganu, yana shawo kan 'yan uwansa, yana tattaro kansu a zo a warware wannan matsala. Ya yi waya ya gaya makwabcinsa Akeredolu cewa irin abubuwan da yake yi ba za su haifar wa ƙasar nan ya mai ido ba.
To a yana wakili ya mashi magana mutum da mutum, ba lallai sai an gani a kafofin watsa labarai ba ko?
To amma irin wannan abun ai ya kamata a san an yi, tunda in ba a san an yi ba shikenan, kamar mutum ne yana so ya zagi mutum sai ya masa dakuwa ta cikin riga, ai bai gani ba. Wannan abun abu ne da yake buƙatar jama'a su san me ake yi. Ba a yin wani abu kenan, ko kuma akwai munafunci a cikin harkar, don kai ya fito ya ce wannan bai daidai ba, mutanensa su kyankyame shi, tunda abin da suke gudu kenan.
Don haka da suka nakan da za a iya cewa maganar siyasa ta shigo kenan, cewa mutane hatta a ɓangaren arewacin Najeriya ma ba su suka fitowa suna maganar ba, domin watakila suna neman goyon bayan wani ɓangare na Najeriya akan burinsu na siyasa ko?
Siyasa kan ta shigo ciki, saboda duk wani babba daga arewa ko daga ƙasan A kudu maso yamma yadda ya kamata yi magana ya dakule wannan abun, har yanzu babu wani babba da ya fito ya yi magana, saboda suna jin tsoron tsangwama daga wajen mutanensu. Amma wannan shirin da suka yi shi kuma zai ƙara kawo tsangwama daga arewacin ƙasar nan idan lokacin zaɓe ya yi.
Mun gadi maganar zaɓe ya kamata a ce tana wani tasiri a yanzu, a daidai lokacin da fitintunu da tashi-tashin hankula suke ƙara zafafa a cikin Najeriya kuwa?
Wato akwai waɗanda ke more ma waɗannan fitintunu, har ma ana ganin cewa ko ana zargin cewa wato waɗannan fitintunun ma kamar waɗansu 'yan siyasan ne ke hasata saboda cin wata moriya ko kuma biyan wata buƙata idan lokacin zaɓe ya yi shekara 2 masu zuwa. Abin ban takaici, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, Kayode Fayemi shi na shugaban gwamnonin Najeriya, amma wasu gwamnoni daga arewa suka tafi da sunan gwamnonin Najeriya suka je Oyo, shi yana Ekiti, ya kasa ko ya joinin ɗinsu ya shiga cikinsu a je a yi wannan jajen, ba a yi ba. Kuma babu gwamna ko guda a ƙasar Yarbawa wanda ya zo ya jajanta ma mutanen arewa, ko ya aiko takarda arewa, ko ya shiga rediyo ko talabijin ya jajanta ma al'umma arewa akan abin da aka yi musu. To kaga wannan abin ya nuna dai Najeriya nan karkashi an riga an karkasa ta, kuma gononin nan su suka ƙara wato kawo baraka cikin wannan ƙasar tamu. Su kansu gononin arewa da suka je wurin, duk zargin ake yi mutane ne masu buƙatar siyasa, waɗansu su ciki suna son, wani na son a zaɓai mataimakin shugaban ƙasa shekara 2 masu zuwa da sauransu da sauransu. To irin waɗannan buƙatu na siyasa da buƙatu na sarakuta da gudun kada al'umma su tsangwame ka ko wani abu, duk shine ke ƙara nuna masu wato al'umma cewa ba tare da su kake ba. Komi suke yi sai ka ga biyan buƙatar kansu tafi tsawo, tafi tsanani bisa ga biyan buƙatar al'umma a ciki.
Amma Malam Nasiru, shugaban ƙasa bai da iko akan gwamnoni bisa ga wasu tsare-tsare na kundin tsarin mulkin Najeriya. Amma a matsayin shi na shugaba wanda ake ganin gwamnoni suna ganin kimarsa, kana ganin sun masa adalci da ba su ba shi haɗin kai su zaunar da kowane ɓangare nasu Najeriya lafiya ba, domin shi kan shi mulkin ba shi kaɗai zai iya yin sa ba, sai tare da gwamnoni suna ba da nasu goyon baya domin samar da zaman lafiya?
To ina jin wato yawa-yawansu ba su da hankalin tunanin cewa idan wannan abin ya ɓare su ne fa za su shiga uku. Yau ba jiya ba, ba gobe ba, ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya yanzu haka ana nan ana tafka bala'i a ƙasar tsakanin 'yan Anti-Balaka da 'yan Suleka. Wato su kuma wannan addini ne yake aiki a gurin. Wani ɓangare musulmi ne, wani ɓangare kirista. Shine ake ta saba ta juyata, wannan ya ƙwace mulki a gun wannan, wannan ya ƙwace mulki a gun wannan, har ƙasar yanzu ta zama an yi zaɓe ma an kasa tabbatar da wanda ya ci zaɓe. To irin wannan abun gwamnoni ya kamata su yi la'akari da wannan abin da ya faru a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya mai mutum kawai miliyan 5, mu nan miliyan 200 ne. Zaɓen ma da aka yi an kasa tabbatar da waye ya ci zaɓen saboda wannan rigimar da ake yi ta addini a ƙasar.
Don haka Ibrahim Dasuki, wannan lalurar bai kamata a ce an bar shugaba Buhari ba kawai, domin mutane da yawa magana da ake yi shugaban ƙasa shine a tsakiya, shine uban kowa da kowa, kuma hakke kansa ne. Amma su kan gwamnoni suna da wani ɓangare na hakke domin yancin cin gashin kai gare su. An ci shugaban ƙasa bai iya sa baki ya tsangwama masu akan mulkin su a jihohi. Don haka a wasu ɓangare su ma ne ke da laifi fiye da shugaban ƙasar, domin sun fi kusanci, waɗansu ma ana zargin cewa su ke tunzura abin domin samun biyan buƙatar kansu ko?
Kalamun da ga misali ɗaya daga cikin gwamnonin musamman na kudu maso yamma ya yi shi ne ummul aba'isin wannan abubuwan da aka samu ya kai. Ɗaya daga cikin abubuwan da yake shafan wannan harka ta tsaro wanda ake ganin cewa su gwamnonin nan wasunsu ba sa ba da goyon baya, ai saboda kullum suna ɓuya a bayan cewa ai da harkoki na sojoji na tsaro da na 'yan sanda ga baki ɗaya daga Abuja ake ɗaukan shawarwari kafin a tura a ce su suna ganin kamar ba su da ƙarfi, duk da cewan kuma duk al'ummar jihohinsu su ne fa suka zaɓe su, su suka zaɓe su. Saboda haka Maganan a kiwon lafiyarsu da sauransu da kuma tsaro ya ta'allaka ne a kan su wa'annan gwamnonin kafin a kawo hukumomi na tsaro wanda za su zo su shiga ciki. So gwamnonin suna da haƙƙin da dole ne su ba da wannan goyon bayan da ake buƙata domin a tabbatar da cewa duk harka ta tsaro an kawo ƙarshen ta a ƙasa.
To mu gada ƙarshe, wani irin haɗin kai ko wani tsari wakilai 'yan majalisar wakilai ta Najeriya suke so su yi da ƙungiyar gwamnoni domin ya inganta sha'anin tsaro a cikin Najeriya?
Ai bai wuce shawara, kuma bai wuce su gaya musu abin da suka sani dama, kuma abin da ma suke son su jiya. Ba wani dan majalisa Najeriya wanda ya isa ko bakan magana ya faɗa wadda ba ta yi magana daɗi ba. Saboda haka ba abin da za su iya yi sai dai su ba su shawara, su faɗi abin da suke gononin ke son su ji, shi kenan. Wato tunku ya san jibar da yake makashi Faruku. Ba a gyara tsarin mulkin Najeriya daga 1999 zuwa yau ba. Obasanjo yana shugaban ƙasa ya sa dokar ta ɓaci a jihar Plateau, ya sa ta a Ekiti. Yanzu Buhari da a ce wato ba shi yana da haƙorin cizo, waɗannan gononin ba za su rena shi haka ba. Da zamanin Obasanjo ne ba zai yiwu a ce gona ya tashi ya yi taɓargaza wajen magana, jihar shi ta kama da wuta, a kama kashe mutane, kuma shugaban ƙasa ya shiru ba. Amma yanzu kaga fara shugaban ƙasa, bancin yan rubuce-rubuce da ake cewa Garba Shehu ya yi, ba wani abu da ake yi, ba wata magana wadda ba wata shigowa ko a sa ma'aikatan tsaro ko a sa a zaƙulo waɗanda suka yi ɓarnar ko a kira gonan ma a zauna da shi ko da dai sauransu. Ai gona an san yana da immunity, amma hukumomin tsaro suna da iko su gayyace shi kuma ya zo. Ai ba tsare shi ne aka yi ba, shari'a ba ce, amma ana iya gayyatarsa a tambaye shi me yasa yayi waɗannan maganganu. Duk waɗannan abubuwa munafunci da siyasa sun zo sun ci kwaikwaye sun hana Najeriya. Kuma tun da aka fara wannan tashin hankali, kabila guda ce ake ma wannan tsangwama. In ka ji an kashe, kabila guda ce. In ka ji an ƙone, kabila duk abin da ake yi da ɓangare guda ne ake ma wannan tsangwama. Amma kuma ga wai wannan ɓangaren shi ke riƙe da mulki a halin yanzu. Me kake tunani a ranar da Najeriya ta wayi gari waɗancan masu kisan suke mulkin Najeriya?
To iyakacin abin da za mu kawo kenan a Taskata Idon Mikiya a wannan safiyar a tsarin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Shu'aibu Mungadi wanda ya jawabi na ƙarshe, da Ibrahim da Suki na Kande, da Malam Nasiru Zaharuddin, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan fa a yanar gizo, idan aka rubuta Idon Mikiya karin kumallo za a ga wannan shirin da wasu irin sa da muka gabatar muku. Barka da safiya.